Muhimmanci, ko da shi ba ta'aliki ba ne, zan yi amfani da wannan dama ne don bai shigo cikin maganganun da barista yayi ba, baya ciki. Waɗansu ne daga cikin ku, misali akwai Muhammad wanda a Jos yake, yayi mun magana. Akwai wasu kuma sun mun magana, wasu baki da baki, wasu kuma ta WhatsApp, cewa ya kamata wai na yi magana akan abin da yake faruwa a malamanmu na sunna na Sokoto akan abin da ya shafi siyasa. Abin ya shafi yana taɓa mutunci, kuma har an je kotu ne ake gaya min yanzu tsakaninsu, yadda ake gaya mini. Shi dai Muhammad ya ce har ya kai su ga kotu. To ni abin da zan gaya shi Muhammad da ire-iren ku, ai wannan magana na riga na yi ta, sai dai in maimaita, na yi ta huɗu ba musamman na yi. Na ce malami yana da dama ya bayyana ra'ayinsa wanda yake so, amma ba tare da ya ci mutuncin ɗan uwansa malami ba. Na ce 'yan siyasa nan kaga duk buge-bugen da suke, ƙarshe za su je su haɗa kansu, su malamai a barku a ruwa. Haka ne? Kaga na riga na yi wannan magana. Amma ni wanda nake ganin laifi yanzu ba zan ɓoye ba, malaman waɗannan matasan ɗalibai, malamansu, malaman nake ganin laifi. Me yasa nake ganin laifinsu? Tunda malamai ne guda biyu, ɗaliban suka samu saɓani, tare cewa saɓanin zai iya samun asali daga wajen malaman ne har yana so wajen ya je ɗalibai. To a ba mu adalci mu ce ma mu ɗauka malaman ba su da hannu a ciki, wanda kuma zai wahala. To a ɗauka haka ne, sai zanto ɗalibansu ne suke ta atakin juna, har maganan zina yana shigowa, har mutum zai ɗauki maganan wani malamin bid'a da ya akan malamin suna wai yana kafa hujja kuma malamin sunna ɗin. A'udhu billah. Malamin bid'a su kullum suna mana kasafi, su ce mana shegu, su ce mana mazinata, su ce mana yan zina, ba abin da su faɗa. Kuma yanzu ka ɗauko maganan wani malamin bid'a ka zo kana kafa mun hujja akan cewa eh ni ɗan zina ne ko ɗan kaza ne, ai baka yi adalci ba. To yanzu abin da suke kenan, na ga wani ni kaina an turo mini, yana ya ɗauko maganan wani ɗan bid'a ya saka shi, yana kiran ɗayan cewa shi wannan ɗin malamin suna ɗan wai tacaccen mazinaci ne, ɗan iska ne, yana faɗa. Kuma wai malamin suna fa ya ɗauko ke kafa hujja da wannan ƙudugur ɗan bid'a ɗin, wanda shine ma ce zai hau ruwan cikin ɗin Musa Lukwa, shine ba ake kafa hujja da shi. Kuma ma abin da ya wuce can baya a ɗauka ma a ɗauka wai in haka ne ma abin da malamin bid'an ya faɗa, a ɗauka ma haka ne. Musulunci babu tuba a ciki? Daidai ne in mutum ya tuba ya gyara, a zo ana tuna wannan abu? Kenan dama ba zan da ake don me ake dama ba don me? Ba a tuba gyara ba? To idan mutum ya yi wani abu can ba daidai ba, ya tuba ya gyara na mutumin kirki, kuma sai ka ɗauko kana goranta masa? Daidai ne? To abin da suke kenan yanzu. Ku shiga social media ku gani a YouTube. Ni da na gani kamar na kuka, ni na fara gani ma na kashe. Baƙin ciki. To nan magana nake su malaman, misali ɓangaren Bello Yabo, ɓangaren Musa Lukuwa, ku fito ku tsawatar musu mana, ku hana su. Ai sai ku yadda na yi. Akwai ɗalibi na nan kun sani, yana da masallacin Juma'a, ya fito wasu maganganu akan su Balalau, su Kabiru Gombe. Na kira shi nan, ce masa abin da kai ba daidai ba ne. Ya je sake, na sake kiransa, ya ce abin da kai ba daidai ba ne. Da ya koma sake a nan na huɗu ba, na ce na baranta da abin da kai. Yanzu zai wani abu ce ni na saka shi? To don me su ba za su yaka ba? Sai ku kira su, ku hana su, in sun ki ku barranta gare su ga baki ɗaya, sai a ba ku uzuri. To amma duka kun ja baki kun yi shiru, kowa na ta atakin juna, ya zama abin kunya. Allah ya sa wannan sako ya kai musu. Ni su nake daurawa, malaman su nake daurawa. Ku kira su, ku zaunar da su, ku gaya musu gaskiya ba daidai ba ne abin da su, in sun ki ku barranta, amma kun ja baki ko aiko. Ana ɗauko magana yan bidiya ana kafa hujja shi akan siyasa. A wani dan luwaɗi ne, wani mazinaci, wani wannan shi na zai kai mu da wannan, ina da wannan abu zai kai mu, ina zai kai mu da wannan? Ana yi musiba ce. Wala kamar na san haka dai faru wajen wata nawa da suka wuce, na yi huɗu ba ana. Na ce to ga gugun siyasa tana tasowa, don Allah, don Allah malaman suna su ji tsoron Allah. Ba laifi ne ka bayyana ra'ayinka ba, amma in wani malami ya bayyana ra'ayinsa ya ci karo da naka, ba maganar kamar masa da martani ko ka ci masa mutuncinsa. Abin da siyasa ta gaza kenan. Kai kana goyon bayan Atiku, je kai tai.
Kana goyon bayan Tinubu, je kai tai. Kana goyon Kwankwaso, je kai tai. Ko ba ka ba ne? To kai mai karantar dan uwana, ni me ya shafe ka da ni? Me ya shafe ka da ni? Zan hana ka kai ra'ayinka ne? Za ka hana ni ne ra'ayina ne? To me abincin mutunci a ciki? Kai, ni mutanen Sokoto gaskiya kun ba mu kunya. Wallahi tallahi kun ba mu kunya. Sako kai gare kuma na san me yazo suna kallo, kun ba mu kunya. Wallahi kun ba mu kunya. Kamar na yi kuka da na ga abu. Kuma sun daɗe suna haka. Barista, ya kamata kai ma ka dan musu nasiha, ka dan musu nasiha. Gaskiya ne.
A ni abin da zan ƙara akan wannan shine gaskiya mu tsoron Allah. Siyasa da kake ganin ta, ba wani wanda zai ce zai ma shari'a da Alkur'ani. Kuma ita shari'ar nan sun ce tana da sorry, siyasar nan sun ce tana da essential element. Na daga cikin essential element ɗinta a samar da rule of law, a samar da wannan freedom, protection of human right. Kuma daga cikin human right ɗin mutum, kamar yadda malam da zai faɗa, section 39 ya yi magana akan freedom of expression. Kana da ‘yancin ka faɗa albarkacin bakinka, amma akwai ƙa'ida a section 45 na 1999 Constitution da tana cewa kada ka taɓa public safety, public morality, public health, right of others. Kar ka kawo hargitsi, kar ka taɓa lafiyar mutane, kada kuma ka taɓa right ɗin wani.
Cin mutunci.
Yau bai kamata ka ci mutuncin wani a dokar da ita dimokuraɗiyyar da kuma siyasar ta yadda da ita. Wanda wannan kuma na san sanannen abu ne a addini. Kaddara ma mutum ya yi laifi 100% ya yi. Manzala sana ya ce man satara musliman satara Allah fi duniya wal akhirah.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya sitarta musulmi, Allah zai sitarta shi. Balle zato ne da kuma rajiman bilgaibi. Kawai ka ce wane kaza ne, wane kaza ne saboda ra'ayin siyasa. Kuma ni abin da ke bani mamaki, su fa 'yan siyasan nan, duk wanda ya ji matsi a PDP, APC za shi.
Sosai kuwa.
Duk wanda ya ji matsi a APC, NNPP za shi.
Su ɗin ne ma duk su ne.
Ba wanda bai je yayi wata siyasa, yayi nan, yayi nan, yayi nan, ko ba dan buƙatar addini ba.
Interest ne, interest ɗinsa ne.
Interest ne. To me yasa za ku zo ku ringa faɗa akan interest ɗin wani?
Wani.
Yanzu idan Atiku ya ci, yaushe kake da ranar ganin sa? Inda Tinubu ya ci, yaushe kake da ranar ganin sa? Wani dividend ne na siyasa zai zo ya same ka? Wato a cikin abubuwan da nace ƙalubalen masu da'awa, lokaci ne ya ja, akwai magana sana'a da na so ne magana da aiki da neman arziki.
Akwai time gaba.
Ana cin Qur'ani da hadisi ne? Sai dai su gaya ma yadda zaka nemo abincin da zaka ci. Amma ka zauna a gida ne kai ta tilawa kana haddasana, to cikinka ne zai gaya ma. Kuma sai mun hada da kana'a na yadda cewa arziki Allah yake raba, da arzikin malam da arziki na da arzikin ku, Allah ne ya raba kowa gwargwadon nashi. Mai na rigima akan abin duniya har a zo ana mutuncin juna, kuna da aƙida ɗaya, kuna malamai masu kiran mutane, to in ɗaliban ku suna yi, ya za ku yi? Kuma wannan abin da kuke yi Allah ya yarda da shi? Wannan ba ƙaryata abin da kuke faɗa ba ne? Kun ƙaryata kanku. Dan wannan baya cikin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a yi rigima da kai akan tauhidi ba, ba ka yi rigima da kai akan bid'a ba, ba ka yi da kai akan wani ya zo ya ce abin da yake halal haram ba, ko kuma ce da abin da yake haram. A'a, kawai dan dan abin da za ku samu. Yanzu wata fitina da a garin nan ta faru, ta fara yaɗuwa a garuruwa, amma a garin nan ta faru ko kusa da nan. Aka samu malami yawan jam'iyyar siyasa alkunutu. Da hatsin wanda suka zo guri na sai nuna musu bidiyo, kuma ga wani shi ma yana yi Allahumma alayka alayka bi APC wa sa'ir jami'iyyat al-kafira.
Wancan kuma ya aleka bai PDP wancan.
Wannan kuma wancan kuma ya alayka bi PDP wa sa'ir jami'iyyat al-kafira. Wannan fa musulmi ke wa hadda musulmi wai duk wanda yake ciki, ibn da ba ma iya larabci ne ba.
Idan na gani.
Amma yana magana akan wai da wanda ya taimake su da wai Allah ya dammara su. Dan uwan kake addu'a cewa Allah ya dammara shi?
Allahumma dammirhum.
Wannan daidai ne, wannan layin malamai ne. Shi isa in ka shiga siyasan ma ka samu abin da kake so, kawai rayuwarka za ka more. Duk wani abu da za ka yi amfani addinin ka, amfani al'umma ka, ba za ka iya yi ba, Allah ba zai barka ba. Sai ka je ka ta shirmanka a banza. Wannan 'yan siyasa sun kai darajar mu ringa faɗa akan su, wallahi tallahi ba wani ɗan siyasa da ya kai darajar ɓata da ɗan uwana ƙwaya ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bai da shi.
Manzo Allah cikin littafin sai ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Manzo Allah ya ce al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yakhzuluhu wa la yahqiruhu wa kunu ibadallahi ikhwana. Allah ya ce mu zama ƴan uwa. Mu zama ƴan uwa, amma sai mu zo akan siyasa, kuma siyasan nan fa tana tafiya. Yanzu akwai wanda ne ya tambaya, na ce wai kai da kake yin wannan abin da aka baka kuɗin ba da aka bashi bai fi miliyan 2.700 ba zuwa miliyan 3. Akan miliyan 3 ba, miliyan 3 dai ko unguwa mai kyau ba za ka je ka sami filin miliyan 3 ba. Ban san dai na a nan Bauchi ba, amma dai a Kano ba za ka sami filin miliyan 3 ba a karamar kalla.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Mu ma nan filan suna tsada.
To tsakani da Allah yanzu mota, fitan mota ma miliyan 2 ne. Motan miliyan 1 kuka san a haɗa da kuɗin fitanta miliyan 3 ai ƙaramin mota ce. Duk wani abu da ake more rayuwa ba fa samu za ka yi ba, ko ba ruwansu da kai, amfani suke da kai. Dacin shekara 4 sun neme ka?
A'a, ba wanda ya zo wurin mu, ba wanda ya zo.
Sai za su ringa neman ka su gayyace ka mitin nan, su kai ka nan. Ni abin da ke damuna wallahi duk wanda zai je wani ra'ayinsa na siyasa kamar yadda malam ya faɗa ya je, kuma ba na ganin laifin ka. Ijtihadi ne ka nemi hujjar da zaka gaya wa Allah. Amma Allah fa ya sani in dan kuɗi kake ya sani, in ma ba dan kuɗi kake ba Allah ya sani. Kuma siyasa ground ne da zaka ci mutuncin musulunci, alfarman musulunci ba tafi alfarman siyasa ba. Alfarman musulunci ba tafi alfarman siyasa ba. To kamar yadda malam ya faɗa, wallahi wannan body ne da responsibility akan malamansu. Lalle su kira su su hana su. Wannan ba daidai ba ne. Zina, luwaɗi, in mutum ya yi kamar yadda malam ya faɗa, wai ba tuba ne?
Ana tuba.
To mu Ubangijinmu ma kaddara kayi zinar, kayi kisan kai, kayi shirka, in ka tuba ba ta zai ba lada ba zunubi ba. Conversion za a ma. Yanzu bari ma tambaya dan Allah, a ce malam yana bin ka 100,000. Wata ran da safe kawai sai ga malam a ƙofar gidanka ko kai ka zo. Sai malam ya ce ma nan 100,000 da nake bin ka na yafe ma, ga wata kuma ka je kai ce fa ne.
Haka ne.
Dala ya za ka ɗauki malam? Ya za ka ɗauki wanda ya ma wannan?
Mutunci a girmama shi kai.
To Allah ya ce Allah dai ba shi aka saba ba?
Eh.
Ya ce walladina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athaman yudha'af lahu al-'adabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim.
Kenan.
Allah zai ce an shafe zunubin, amma ba wai an yi combating da zunubin ka miliyan 1 ne, saboda tuban da kai yanzu ya dawo lada miliyan 1. To me yasa ba za mu yi wa ƴan uwan mu rahama ba? Me yasa ba za mu rufa masa asiri ba? Allah ya tsare mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya haɗa zukatan mu, Allah ya raba mu da irin wannan kuskure. Wa salamu alaikum warahmatullahi.
Kafin mu tashi ƙarin bayani dan yi emphasize ɗin maganar da ya faɗa. Cewan me za ka samu ne a wajen 'yan siyasan nan? Yanzu dubi, kun san cewa mawaƙa da 'yan fim a wajen 'yan siyasa sun fi malamai daraja. Yanzu Rara ɗin nan wanda ake ce masa Rara. Kun san wallahi na ga 'yan sanda sama da 10 suna binsa suna ba shi kariya da makami 16. Wane malami na ka ba shi ɗan sanda ɗaya take kare shi a ƙasar nan? Ɗaya kenan. Sannan an ba shi kuɗi aƙalla sama da miliyan 100, har motoci ya raba, har gidaje. Ka gaya mu malami ɗaya tak da aka ba shi miliyan 10 ma da ka sani. Wanda 'yan siyasa ka ɗauki miliyan 10 a dunkule suka ba shi wayan shi. To wannan bai sai bai shi mu darasi ba, mu koma ga Allah. Bai shi mu darasi ba. Tan da mawaƙi ya fika, mai waƙa ya fika, ɗan fim mai sabon Allah ya fika. Akan wannan da ka zo kana faɗa da ɗan uwanka malami mai karantar da hadisi, mai karantar da sunna, mai karantar da Qur'ani, har ka fito duniya kana cin mutuncinsa akan waɗannan 'yan siyasa. Duk wani mai zuwa ƙofar gidanka wallahi aka gama zaɓe ba zai sake zuwa ba. Yanzu wannan gwamna da yake kai yanzu gwamnan mun nan, wallahi lokacin da yake nema, gidana makaranta na, gidana makaranta na. Bayan an rantsar da shi ya sake sa kafarsa nan? Ya sake sa kafarsa? To haka suke. Lokacin da suke da interest ɗinsu, lokacin kake da mutunci, ba za a zo a nemi almajiranka.
Aƙalla ko da ba za ka ce komai ba, to ka rufe baki ma, kar ka ɓace su. Suna son haka ai. Wallahi in siyasa sun mai da mu mahaukata ne, ya kamata ku san haka. Wallahi mahaukata suka neme. In ga ganin siyasa yana kaiwa da kawo wurinka, to lokacin zaɓe ya zo. Ana gama zaɓe, to an yi ruwa an ɗauke. Sai bayan after 4 years kuma. Lokacin dai kuma dawo wurinka yana so saka yi, malam muna son addu'a da shawara. Munafiki ba shawara yake so ba, shawara yake so ba. Yana son ka goyi bayan su ne da almajiranka, haka suke mana. To akan waɗannan nan ɓata lokacin muna attacking ɗan uwan muna attacking ɗan uwan. Za su tafi su bar mu da koyarwar mu, za su tafi su bar mu da aƙidar mu. Kuma kamar da barista ya faɗa, dukansu ne fa, from PDP to APC, APC to PDP, PDP to NNPP, haka ba suke ta akai nan, akai nan, akai akai nan. Interest ne. In yana PDP ya ga interest ɗinsa ba zai cika ba, ya koma APC. A APC interest ɗinsa, misali an yi primary ya faɗi, sai ya dawo PDP. PDP bai ci ba, wanda bai ci primary ta ba, sai ya koma APC. APC wanda bai ci ba, sai ya koma NNPP. Ko ba ka ba ne? NNPP wanda bai ci ba, sai ya koma APGA. Interest ne fa. To akan wani za mu zo muna faɗa kansu dan Allah. Kai, wallahi malamai ku ji tsoron Allah. Bismillah, bismillah, bismillah.
A wannan magana ta malam ta tuna min wani abu.
Na'am.
A wannan rurumar ta siyasa, ɗan takarar PDP ya je Kano.
Eh, na'am.
Malamai 100 aka tara mai. Kun san nawa ya ba su? Miliyan 20.
Miliyan 20?
Wallahi.
To ai ko ni zan ba su miliyan 20.
Miliyan 20 nawa kenan za a raba? Duk in ma an raba ta, nawa za a raba?
Dubu ɗari ɗari ko?
200 ne.
200 ko?
Kowa 200, 200,000. Ɗaya kenan. Ɗan takarar APC ya zo ya zauna da ƙungiyoyin addini, Ƙadiriya, Tijjaniya, Izala. Kowanne ya zo da mutum 100. Nan ma abin da aka ba su kowanne shine miliyan 20. Taron Northwest da aka yi a Kano, abin da aka ba malamai shine 100,000 100. Wasu ma da suka biyo ta wrong way, 80 80 aka ringa ba su. Dan Allah, yanzu wannan kuɗin da su ne za ku je ku ringa zubar da mutunci. Kuma gwamnati ta haɗa taro. Na je ba ɗaya ba, ba biyu ba, ban ga wani taro da farashin malami ya wuce 100,000 ba. Wanda hakan in kai wasa, wanda aka ba wa damar su raba kuɗin, in ba a ba wanda suke da mutunci ba, sai sun gudu da kuɗin wasu. Ina da hujja, ina da dalili. Wannan fa su ne adadin kuɗin da ake bayarwa. Kuma duk 'yan siyasa ne da suke zariya gidanmu, wani ya zo ƙarfe 1, wani ya zo ƙarfe 2, ya nuna ƙaunarka yake yi. Yanzu kaga duk faɗin Kano mutum ɗaya ne na sani, in na ga wani mara lafiya ya rasa yadda zai da lafiya, zan mai magana. In na ga wata yarinya an kasa aurar da ita, zan mai magana ya ba da kayan ɗakin ta. Mutum ɗaya ne dukansu. Ba wanda kake da kofin ma ka kira shi, amma shi wannan zaka kira shi zai ɗaga, zaka mai bayani, zai tura yaransa za su yi. Ko wata ɗaya ba fa na je na ga wata makaranta allo, ban ɗakin su ba kyau, ɗakunan kaza, sai na ce zan tura ma wani hoto, ka san me za ka yi. Ina tura mai hoton, sai ya turo yaransa, sai na haɗa su da almajirin. Yanzu haka ya sai musu fili na miliyan 1.600,000, za a kewaye musu don a raba gurin kwanciyarsu da gurin karatunsu. Wannan akwai shi, ko ba ni kaɗai ba. In dai taimako ne irin wannan, a irin wannan taimakon ga su ɗan agaji da Malam Ali shaida ne, bai fota biyu ba sai na sayo mata wata mata gida. Wani ɗan siyasa ne ya mun magana cewa ga wata mata mijinta ya gudu ya batta. Dan Allah, har na tura yara, sai na ce to wannan amana ce, ni ya kamata na ji. Sai na hau mota ta naje na duba, mijin ya gudu ya bata da 'ya'ya takwas. An tashe su a gidan haya. Sai wani gida mai wani kango ne malam, kos bai fi kos shida ba. Wani mutum ya yi ɗakin langa-langa yana zuba kayan gini, nan tije take kwanciya a ƙasa. Wannan mutum ya ba da 350,000, muka cika 70, muka kama mata gida 80 80, 160, muka sai mata katifu, muka sai mata kaza, muka yi mata kaza. Daga baya na zo ne huɗu ba na ce to in wannan abin ya ƙare ya za a yi?
Gaskiya ne.
To a sanadiyar haka shine muka samu kuɗi, muka je muka sai mata gida.
Allah saka.
To abin da nake so ku gane, wannan ɗan siyasa gaba guda ɗaya ne tak shi yake yin wannan.
Allah saka masa.
Haka kusa shi a cikin addu'a, kuma yana takara, Allah mu ɗauki sarki ya bashi nasara don taimakon addini. Allah ya sa mu dace.
Kuna ji abin da malam nan ya faɗa.
Shi ne ake ce masa shafa'a. Kuma wallahi mu mukan yi goyi bayan ɗan siyasa ne saboda shafa'a, ba don mu zo da mutuncinmu ba. Na farko, kafin zo maganar shafa'a ɗin nan, malam, kamar yadda ka faɗa a Kano, mu ma nan a Bauchi akwai wani a ce masa, a guri ana ce masa event kusa da Game Village nan. An tara malamai a nan, har na Yobe an taho da su, har wani malamin haɗa matarsa ya zo don ta samu shi ma ya samu. To wanda ya kawo motocin ɗalibi na ne a nan, wanda yake aiki a Yankari. To a to in ta ɗauke ba shi kenan ba, ta ɗauke mana ba laifi. Malam, wala wasu daga Yobe aka ɗauko su aka.